Akanta min al-ghusl, ma'ana wanka ya wajaba kanta, idza hiya ihtalamat, idan ta yi mafarki ta da namiji. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai namiji ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, eh, za ta yi wanka, amma izaratul ma, idan ta ga ruwa, ma'ana idan ta ga mani. Ashe ko namiji wannan haka yake, kayan mafarki amma ba abin da fito gare ka na mani, shikenan ba sai ka wanka ba. Dan amma ka gan shi da mutum namiji duka za su yi wanka, dama fitan mani shi ke kawo wankan jaraba. Na muna tafiya karatun ne a guje. Daga Aisha, hadisi na 33, qalat, tace kuntu agtasilu agsilu janaba min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa yakhruju ila salah wa inna buqa al-ma'i fi thawbi. Wa fi riwayat al-Muslim wa fi lafz al-Muslim laqad kuntu afrukuhu min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fa yusalli bi fa yusalli fihi. Daga Aisha, Allah ya ita, ta ce na kasance agsilul janaba, ina wanke janaba, min thawbin Rasul sallallahu alaihi wasallam, daga riga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tana wanke na mani daga riga tai. Fa yakhruju min ila sala, kuma sai fita ya sa riga ya tafi zuwa masallaci. Wa inna buqatul ma fi thawbihi, tare cewa gurbin inda ta wanke ga yana bai bushe ba, ga bugiran ana kallo haka da tafiya, alama ko wannan ya gana cikin wannan dan yawa na menene irin yasa ido ko sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazi ko na Muslim ta ce laqad kuntu afrukuhu fi thawbi Rasul sallam, na kasance ina cuda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam farkan cudanyawa, fa yusalli fi, kuma da sallar abutai. Kenan alamar inda an gogo an murza riga gashi na ga alama wajen murzan nan, tare da haka ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi akan haka. Na'am. Na'am.
Cuɗawa ne ko karkarewa?
Cuɗawa na alamar bugar ruwa, ba karkarewa ba. Alama ga irin idan ka maƙe riga hakan ga za ka ta takure, to irin wannan wurin shi ma ya tafi da wannan a masallaci ya sallata. Na'am, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na 34, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza jalasa bayna shu'aibiha arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Abu Hurairah na cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jalasa bayna shu'aibiha arba'a, idan mutum ya kwanta da mata tai kawa huɗu suka rabu, sun majahada sanan ya wahala ita, faqad wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba gare shi. Wa fi lafz muslim, wannan lafazi ko na Imam Muslim ya ce wa lam yanzil, ko da ko mani bai fito ba, kenan zara kenan kwanta da ita, to ko da mani bai fito ba wanka ya wajaba. Na'am. Hadisi na 35 daga an Abi Ja'far Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu kana huwa wa abuhu inda Jabir bin Abdullah wa indahu qauman فسألوه عن الغسل فقال يكفيك صاعا. فقال رجل ما كفيني؟ فقال جابر كان يكفي من هو أوفر منك شعرا وخير منك، يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أمنا في ثوبه. وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرك الماء على سائر الرأس، على رأسه ثلاثا. قال المصنف الرجل الذي قال ما يكفيني هو الحسن بن محمد بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وأبوه محمد بن حنيف بن حنفي. نعم. Wannan hadisin daga baban Ja'far Muhammad bin Ali, Muhammad dan Ali bin Hassan, kuma dan Hassan bin Ali dan Ali bin Abi Talib dan Abi Talib radiyallahu anhum, dukkan su aminci Allah tabbata gare su. Annahu, yanda lamar yake, kana huwa wa abu, ya kasance shi da mahaifinsa, inda Jabir bin Abdullah, sun je wajen Jabir bin Abdullah, wa inda hum qaumun, sai ga wasu mutane sun zo, fasaluhu an ghusl, suna tambayar game da matsalar wanka.
Qala, cikin bayaninsa sai ya ce ya kafi ka sa'an, ai tiya ɗaya na ruwa sun shirke wankan janaba. Qala rajulun, sai wani mutum daga cikin su sai ce cabbe da ma ya kafi ni kan bai sata. Ma'ana ya kake na ruwan kamar sai ka ɗaya za ci kwano ɗaya na ruwa kuma sun shirke wanka ya kankanta, sai ce shi kan ba zai sata. Fa qala Jabir, sai Jabir ya ce kana yakfi man huwa awfara minka sha'ran. Wayannan ruwan da na faɗa sa'a ɗin kwano ɗaya ko tiya ɗaya na ruwa sun ishi waɗanda wanda ya fika yawan gashi, sannan wa khairu minka, kuma ya fika alkhairi. Yuri Rasulullah, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma amanna fi thawbihi, sannan kuma ya ishe shi kuma akan haka. Thumma amanna fi thawbihi, tufafi guda ko shine amanna fi thawbihi. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi da yawan gashi ke da cikin wannan hadisi yana nuna yana da yawan gashi, sannan kuma ya fi dukkan ɗan adam alkhairi. To ta yaya zaka ga ce wannan ruwan kai ba zakka bayan shi so ishe shi? Wa fi lafza, cikin wani lafazi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yufrigu ma'a ala ra'sihi thalatha, yana tuɗe kansa da ruwa har sau uku. Kaga sau uku ɗin ma duk tare cewa da tulin gashi, amma sau uku ka zubawa, bai wuce haka ba. Da haka kenan ina da ni da kai. Qala musannif, ya ce arajul ladhi qala ma yakfini, wannan mutumin nan da ya ce ni kan ba sata, huwa al-Hasan bin Muhammad bin Ali bin Abi Talib, shine Hasan dan Ali, Hasan bin Muhammad bin Ali kenan jika ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wace dan jikansa. Na'am, wannan hadisi na nuna mana kenan ruwan arwala ko ce ruwan tsarki ko ruwan janaban kan janaba ba wai ana zuwa a cika botiki ba ne ko a cika buta ba ne, a'a, ɗan daidai ne. Ba ruwa ba ne za ka ka zuba ka sai ka gama jikinka da ruwa kafin ɓannan ruwa da sauransu. In har aka ce misali wankan janaba kwano ɗaya ishe ka, to ina da arwala? Ka kenan mai cika buta sai ya bungule ta a wurin arwala, haka wanda ya munkar. Domin a wajen wankan janaba ma wannan bai zo ba. Da haka kenan ba zubar da ruwa ba ne ke kawo ibada ba, a ka biyan da aka ce shine ibada. Na'am, za mu je wannan babin ya kare kenan, za mu shiga babi na biyu, babu tayammum. الحديث الحادث السادس وثلاثين، حديثنا 36، عن عمران بن حسين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم، فقال: يا رسول الله، يا فلان، ما منعك أن تصلي في قوم؟ فقال الرسول: يا رسول الله، أصابتني الجنابة ولا ماء. فقال صلى الله عليه وسلم: عليك في الصعيد فإنه يكفيك. حديث daga Imran bin Hussein, aminci Allah tabbata gare shi, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum mu'tazilan yana gefe, lam yusalli fi qaumin, bai salla cikin sahu ba, cikin jama'a, ya koma gefe. Fa qala: ya fulan, sai manzo Allah ya kira shi sunansa, ya kai wane, ma manaka salli fi qaumin, ni hana ka zo cikin mutane ke sallah, ni hana ka? Fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya makin Allah, asabatan janaba, ai janaba shi ta sama, janaba garan shi yasa ban shiga cikin mutane in haɗu su yi sallah, wala ma, saboda ba ruwa balantana in wanka. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alayka bi sa'idin, ya ishe ka samu wuri, ka nemi wuri mai tsarki ya ishe ka mana. Yana nufin mi kai taimama, fa inna yakfik, lalle wannan wuri ya ishe ka. A shi daga ko da janaba ce, in kai taimama ta isan ma, ba sai ka yi wanka ba muddin ba ruwa ko kilan baka lafiya. Na'am. Hadisin 37 daga Ammar bin Yasir radiyallahu anhuma qal: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء، فتمرغت في صعيد كما تمرغت الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيديه أرض ضربة واحدة، ثم مسح شمالا اليمين وظاهر كفيه ووجهه. نعم. ثلاثة. Daga Ammar bin Yasir, daga Ammar bin Yasir, Allah ya yarda da su, ya ce ba'athani Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hajati, annabi sallallahu ya aike ni zuwa ga wata buƙata daban. Fa ajnabtu, sai na yi janaba bisa wannan hanyar kafin in dawo shi da sako nai. Falam ajid ma, ko ba samu ruwa ba. Fatamaragtu fi sa'id, kawai sai na samu wuri ta da kuɗin ya ta cuɗanya da bisa ƙasa ta cucuyawa. Ya ce kamata maragtu dabba, kamar jaki gai shi ne dabba ko kamar jaki gai, shi ma haka ya ta yi ya ta yi. Sun ma a kai Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakartu zalika lahu, sai bashi labarin abin da abu gare. Fa qal, sai annabi ya ce shi inna ma kana fik yakfik ay ya'shika an taqula bi yadayka hakaza, kai ma hannayenka haka, sannan ya burta mu hannayensa kamar hannayenka haka, sun madaraba yadayhi, sannan al'arda, sannan ya buga da mi ta hannunsa darabatan wahida, bugu ɗaya. Summa masaha shimalan ala yaminihi wa zahira kaffaihi wa wajahu, sai ya shigo ga hannunsa kaga haka, zai buga ɗaya ya tayar, sai mi sai ya goga na ba na fahimta, ya shaha wannan nan ma shahan wannan, a gane ko? Kawai sai ya goga fuska ta, shikenan an gama janaba, wankan janaba. Sai mama matsayin wanka yake, na fata an fahimta. Sai wanki kawai bakin wannan zahirin kafahi da kuma fuska ta. Wannan shine jama'a, ba sai ka yi wani bugu ana buga ƙasa ana ƙarawa fuska ta yi kutun kutun da sauransu. Na'am. Alhadisi na 38 daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala utitu khamsan lam yu'tahunna ahad min al-anbiya qabli, nusirtu bil urb masjid ash-shahr, wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tuhuran, fa aynama rajulun min ummati adraktuhu as-salah falyusalli, wa ju'ilat li al-ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli, wa utitu ash-shafa'a, wa kana an-nabiy yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nas kaffa, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na Jabir dan Abdullahi na cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu khamsa, an bani abubuwa guda biyar, lam yutahunna ahadun min al-anbiya, ba taɓa ba wani ɗaya daga cikin annabawa ba, qabli yau suka zo kafina. Na farko dai nusirtu bi urbin masiratu shahr, an ba da dama ina iya yin tafiya tsawon wata guda, tsawon wata guda ina tafiya a duk inda buƙata a wannan sararin duniya, ina taimama, ina taimama, ana yi wannan.
Nusirtu bir-ru'bi masirata shahr.
Na'am. Na'am.
Ko ne malam da iska.
Bil urbi masiratu shahr, an taimake ni da tafiya ta iska ko tsawon wata ɗaya. Wajen liyal ardo, an sanya mun ƙasa menene ardu masjidan, ta zama masallaci, wa tuhuran, ta kasance kuma wurin mai tsarki, bayan ƙasa ta kasance mai tsarki, wadda duk da ka buƙata a cikin sararin samaniya ne wannan ƙasa ta mu kana kai sallah, kuma a tabbatar ma kana cikin taimama saboda wurin na tsarki, muddin ba wani ba ne wanda wasu ko wani ya saya mana da ya sa ko karanta. Fa aina ma rajulun min ummati, a duk wanda ɗaya daga cikin al'ummata ya riski a tarakatu sala fa yusalli, ya riski wani wuri, ma'ana wani wuri ya cimma wani wuri da sallah ta cin mai, to yana yin sallah wannan wurin. Shine fa aina ma rajulun min ummati, kowane mutum daga cikin al'ummata adraktuhu sala, idan sallah ta riske shi, to fa yusalli, ya sallah. Baka ce sai ka ɗauko shi fida, ai babu wani da duma ko ba shi fida zan yi sallah, a yi sallah haka nan ga wannan wurin hakan ke ko. Wa uhillat liyal ghanaim, kuma an hore min dabbobi.
Su ne irin rago, tunkiya, ga su shanu, raƙumma. An hore masa ya yanka ko al'umma ta yanka wanda take so ciki.
Daga fita maganiman ne ba. Maganiman.
Shi ganima ta wajen yaƙi, ko kuma an hore masa dabbobi namu na yanka. Saboda kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dabbobi da muka yanka ba a cin su, ba su ba a kiwon su gari. Zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hore mana wannan. Ana fata mun fahimta. Da kuma misali da akwai ba na ci ba ne, na hawa ne, ai tafiya da su. Amma haka yanzu muna yanka su muna ci. Ko kuma kasance idan ya zama to ba ganayan ba ne, abun gane maga'in ne, to ya kasance mi ganiman da aka ansowa wajen yaƙi, ya aka je aka cika hare da yaƙi, to dabbobinsu da dawakansu da dukiyoyinsu sun zama na musulmai. Wani ta ce ma ganima. Wallahu a'lam. Na'am, na uku ne ko na huɗu? Na uku, walam tahilla li ahad qabli. Wannan duka kaji ko ba halitta ma wasu al'umma ba kafina. Wa utitu shafa'a, kuma an bani ceto. Wanda ranar kiyama babu wani annabi da zai ceto al'umma duniya baki ɗaya sai shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiyyu yub'asu ila qaumihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya ce za an ta da kowane annabi ila qaumi, zuwa ga mutanensa. Ma'ana za ta da shi ta tawaga ta yi al'umma da aka turo shi a kansa. Annabi Musa shi ne mutane dai, Annabi Isa mutane dai, haka dukkan annabawa haka. Yace wa kana annabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa, su kadai, keɓance su kadai aka aiko shi zuwa gare su. Annabi Musa alaihi salatu wasalam zai wa'azi ne ga mutane ne, Annabi Isa haka, dukkan annabawa su Annabi Ibrahim su Lutu, kowanne nashi mutane. Wa bu'istu ila nasi kafa, amma ni kuma an aiko ni ga mutanen duniya baki ɗaya. A yau na kasance har ai tashi kiyama kira ne, da'awa ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabawa ga baki ɗayansu sun kasance akan da'awa ta mutanen su kadai kadai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya baki ɗayanta. Wannan abubuwa guda biyar ya ce an bani su wanda ba a ba wasu annabawa ba kafin sa. Na sai babul haid, babun da bai ba labari akan haida. Muka ce haida shine al'ada ta mata. Hadisi na farko, an Aisha radiyallahu anha anna Fatima bint Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أستهاد فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم أغتسلي وصلي. وفي رواية: وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة فيها، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. نعم. Hadisi na 39 daga Aisha, Allah ya ita, tana cewa lalle Fatima binti Hubaysh sa'at Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kana ta ce: inni astahadu fala atahar, nika ina yin istihada, ma'ana tana jinin istihada, jinin da ake cewa jinin ciwo. Afa adawu salah, shin zan bar sallah ne har sai lokacin da kare ko yaya? Qala, sai ce da ita: la, a'a, inna zalika irqun, wannan kawai jini ne wanda ke zo miki, walakin sai da salata qadar ayyam lati kuntu tahidina fiha, ki bar sallah a gurgudan kwanakin da ki kasance kina al'ada ciki. Summa iktasili wa salli, sannan ki wanka ki sallah idan kwanakin suka wuce. Ya za ta gane matar da take jini kowane lokaci? Ya za ta gane kwanakin ta na al'ada? Kaga wannan ya nuna mata kenan za ta yi tunani ne ko ta koma baya kafin wannan cutar ta same ta, ya yana al'ada yake ta farko, ya yana yanzu majinta yake ta farko. To shi za ta ɗauka kwana nawa take yi tun farko kafin wannan cutar ta same ta. Alal akalla misali kwana 4 take ko kwana 5 a kowane wata. Ta yanzu kuma ta samu watan kullum jini take yi, ba ta iya ganewa, da sai ta koma can ta tuna kwana 5 take yi kowane wata, to sai ta ɗauki wannan lokacin jinin shi ma kwana 5 za ta cire.
Na biyu, da ta kuma ba ta tuna shin jinin ta na can farko kafin cutar wannan ta zo ta same ta, ya yanayin jinin yake? Shin baki ne wancan lokacin? Shin ja ne wancan lokacin? Shin ya yanayin zuba ta yake? Ya yanayin wari ne yake? Sai ta auna da wannan lissafin zuwa ga wannan lokacin take wannan jinin da ko lokaci. Watan da ya zo gaba ɗaya, wani jini, wani kwanaki ne jinin ke canza mata salo, ya dawo baki ne ko ya dawo jaɗi ne, ko a ya dawo yadda yake yana da iska ko wari lokaci kaza, amma kwana kaza wani zai canza. To sai ɗauki wannan awon da wancan awon ta ɗauko na farko, sai ta auna cikin wannan cutar ta sami ta yanzu. Nan da za a gane cewa ya za a ci hidda wancan kwanaki na jini da kuma wannan kwanakin da ba na jini ba ne. Na wata kila an fahimta. Na a cikin wata ruwaya kuma ya ce wala zata fil haida, ai ba al'ada ba ce, aka kira jinin cuta ne. Fa yanzu aka wata da haida, idan kuma al'ada ta juya, shine lokacin ta gane cewa kwanaki kaza, kwana kaza ta al'ada, kwana kaza take cututtuwa. To da haka kenan wannan kwanakin ta cire, to sauran shine kwanakin da istihada. Yana yiwa shedan ne ke wasa da jininta, yana yiwa kuma shedan ne ya bugi wani jijiya ta kamar da wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Da haka fatarki salata fiha, sai ta bar sallah a cikin kwanakin da ta fahimci cewa irin su guda da kwanakin da can farko kafin ta samun wannan cuta ta. Fa iza zahaba fa qadruha, lokacin da ya gushe kadar kwanakin, to fagsili, ta ta wanka, ba na fagsil an ka dam, ta wanke wannan jinin, wasal ta ce sallah. Wallahu a'lam. Da haka kenan wannan dole ne sai an samu mace mai hankali. To da malaman sun kasa mata wurin kashi uku: akwai mace mai hankali, akwai ta daga tsakiya, akwai da ma sam sam ba ta da hankali. Wace ce wanda ba ta ma gane al'adarta? Shin kwana nawa take al'ada ba ta iya ganewa? Kwana nawa ke ɗauke mata duk wata, kwana nawa gare ta? To me iya ganewa? Ita ce mai hankali, tana gane kwanaki tana al'ada da ɗauke wasu, da kuma yanzu ya ƙara mata kwanaki ko ya rage mata kwanaki, ko a yanayin zuban ya canza ko bai canza ba, ta iya gane. Da haka kenan da wannan ne za ta iya auna a lokacin da jini ya zo ya barke mata, ko bayan haihuwa, ko kuma bayan zuwan wannan yanayi, ko kuma cuta ta same ta. Wallahu a'lam. Hadisi na 40 daga Aisha, Allah ya ta tace anna Ummu Habiba istihadat 7 sinin, فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل، فكانت تغتسل لكل صلاة. Daga Aisha, wannan hadisin na 40, Allah da ita, ta ce lalle Ummu Habiba ta kasance tana al'ada, tana zuba da jini tsawon shekara 7. Ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, game da wannan jinin. Fa amarha an taktasil, sai umarce ta cewa ta je ta yi wanka. Fa kanat taksilu li kulli sala, za ta yi wanka a kowace sallah. Idan azahar ta zo ta yi wanka, in ma za ta zo haka, magriba haka, isha haka, kowace sallah haka. Shi ne hukuncinta, saboda ta jini kullum zuwa mata yake, ba ta gane wannan jini na al'ada, wannan jini na cuta. Ke ma haka zaki, mutum ba ki ganewa. To wannan shine hukunci, duk wani lokacin sallah ta zo ta yi wanka. Wallahu a'lam.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Shi wannan inda ka ce fa amaraha an taktasil nan, fa qala hadha irqun, ni ga nawa ya ce.
Na ka ya ce fa hada irqun.
Fa qala hadha
Fa amaraha an taktasila fa kanat taktasilu li kulli salat. Akwai naku wannan adam.
Fa qala hadha irqun, jama'a.
Shi mai girma ne aka yi.
Da ba ma mai girma ba, ai duk guda ne. Akwai wannan adam. Fa qala hada irqun, cewa wannan jini ne. Kai mana ka akwai irqun ko? Kaga wannan ƙarin na kula shi nan na babu wannan ƙarin. Na to kana hada irqun, na cewa wannan mana jini na jijiya wanda yake barin wata. Na da ba kan samu dan bugu wasu wuraren ko kuma wasu labar da sauransu. Da sai mu kula da wannan. Na'am, hadisi na 41, an Aisha radiyallahu anha qalat kuntu agtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'i wahidin, fa kana junubun wa kana ya'muruni fa atasilu fa yubashiruni wa ana ha'idun, wa kana yukhrij ra'sahu ilayya wa huwa mu'takifun fa aghsiluhu wa ana ha'idun. Hadisi na 41 daga Aisha aidan, Allah ya da ita, ta ce kuntu agtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina wanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Min ina'in wahidin, daga kwano ɗaya, kilana junuban, dukkanin muna cikin janaba. Wa kana ya'muruni fa atazilu, ya kasance na umurtar na in sanya gyamto, daura gyamto, shine ta daura wani zani. Wa bashiruni wa ana haidun, kuma na runguma ta ina cikin jinin al'ada. Wa kana yukhriju ra'sahu ilayya, ya kasance yana fitar da kansa gare ni, wa huwa mutakifun, kuma shi na cikin halin na itikafi lokacin Ramadan kenan. Fa aksiluhu wa ana haidun, kuma in wanke kansa a lokacin ina cikin jinin al'ada. Ba wannan nuna mana dai mai al'ada ba na nisa bace, ba a gudunta kamar da wasu ke gudun mace mai al'ada, ba a ci abincinta, ba a zama da ita, ba a hira da ita da sauransu. Kaga wannan duka kuskure ne. Na'am. Hadisi na 42, an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana ha'idun fa yaqra al-Qur'an. Nana Aisha ta kasance radiyallahu anha, Allah da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yattaki'u fi hijri, yana ɗora kansa, ma'ana na jingina ga cinyata, wa ana haidun, kuma ni ina cikin al'ada, fa yaqra al-Qur'an, kuma yana karanta al-Qur'an, yana da karanta al-Qur'an mai girma. A wannan da nuna mai janaba ba a cewa ƙaurace mata, ana kusantar ta, kuma ba tsarki ba ne irin wanda a cewa bai kamata a ce a kusance ta ba. Na'am. Hadisi na 30 na 43, an Mu'adha qalat sa'altu Aisha radiyallahu anha fa qultu ma bal haid taqdi as-salat sawma wa la taqdi as-salat, فقالت أحرورية أنت؟ فقلت لست بحرورية ولكني أسأل. فقالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصلاة وصومي ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Daga Ma'azata qalat tace sa'altu Aisha, ta tambaya na Aisha radiyallahu anha Allah da ta, fa qultu, tace ya ma balul ha'iri taqdi sawma wa la taqdi sala, menene laifin ko kuma saboda mene mai al'ada take ranka azumi amma ba ta ranka sallah? Idan mai al'ada na al'ada ba sallah ba ta azumi, to me yasa take ranka azumin amma shi sallah ba ta ranka ta? Fa ta ce a haruriya ce anti, halanke haruriya ce. Idan ta haruriya wannan kab ne za ga wata kabila wata zamanto kabila ce mai jayayya kamar da malamai suka faɗa. Cikin su ne aka samu wata dala, cikin su ne aka samu yan Shi'a, su ne suka fara khuruj da su Ali radiyallahu anhu. Da haka tace lastu bi haruri, ni ba cikin su nake ba, walakin sai asal ne dai na tambaya da ni. Fa qala tace kana sibuna zalika, wannan yana samun mu, fa nu'mar bi qada'i sawm, sai aka umarce mu ranka azumi, wala nu'mar bi qada'i sala, ba umarce mu ba mu ranka sallah. Wannan ya nuna ashe shi musulmi ya kai ta bi, ba za ka kirkiro wani abu ba, ya kai bi. An wace mu yi kaza, shi za mu yi, an ce mu kaza, za haka za mu bari. Mu dai ba ce mu bar azumi mu ranka sallah ba, amma ce mu ranka azumi, da haka haka muke a cikin shi. Da haka nan ne ƙarshen babin karatu da ya zo. A mun kammala zuwa ga karatun malam da yawancin satin na kitabu sala, inda malam ya kai har babu sufuf a cikin wannan littafin. Babu sufuf kuma a kansa inda muke kurakurai kuma Allah ya gafarta muna, ya muna ga makatar, ya taimake mu da dukkan taimakonsa, ya kare mu dukkan kayatai, ya tsare mu dukkan tsarewa. Allah ya jagoranci. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.